الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا.
Sun cika 70 daidai.
نعم. وليبلي المؤمنين بلاء حسنا.
Minhu. Minhu.
وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم. ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ce gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 11 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444. Ku ga kamar jiya aka fara azumi, yanzu har an gama da goma na marmari, in ji Bahaushe. Za a tsunduma ina? An tsunduma cikin goma na wuya. Allah ya sauƙaƙa mana, ya ba mu da sauƙi. Amma wannan maganan Bahaushe ce, ba hadisi ba ne. Lissafin nasara 'yan mishan, yau muna 2 ga watan 4 shekara ta 2023. Bayan Allah suna ta ci gaba da kawo gudunmuwan marayu. Wata baiwar Allah da ta aiko gudunmuwa marayu ta hannun ɗanta, amma ta ce ba sai an faɗi sunanta ba, to Allah ya santa. Ta aiko marayu da gudunmuwa ta zannuwa turmi 70. Allah ya saka mata da alkhairi. Ita kuma Allah ya mata ado da alharirin aljanna ranar tashin alkiyama, ya yi wa zuriya ta albarka. Akwai Alhaji Sani Sa'idu mai siminti. Kun san gidan Sa'idu mai simintin nan bana sai abin da Allah ya yi. Sun tsaya tsaye daka sai sun ga an taimaki marayu. Allah ya musu albarka. To shi ma Sani Sa'idu mai siminti, ɗaya daga cikin yayin gidan kenan, ya yi ko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya musu albarka da zuri'a baki ɗaya. Allah ya sa aljannar Firdausi ta zama makomar baki ɗaya ranar tashin alkiyama. Akwai Abdulrahman Abubakar, ya yi ko marayu gudunmuwar naira 20,000. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya wa dukiyarsa albarka. Allah ya tsare shi daga kowace irin musifa. Akwai Tafida Abdullahi. Tafida Abdullahi ya yi ko marayu gudunmuwar kuɗi naira 25,000. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya tsare shi da mugun ji da mugun gani da baka kaddara. Akwai Muhammad Usman. Muhammad Usman ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya wa dukiyarsa albarka. Allah ya wa zuri'arsa albarka. Allah ya azurta shi da shan ruwan alkausara da manzan Allah ran tashin alkiyama. To daga nan akwai Jimeta Properties Nigeria Limited, ga alama sunan kamfani ne. To Jimeta Properties Nigeria Limited sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 40,000. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya wa dukiyarsu albarka. Allah ya ƙara jari da inda za su zuba kuɗinsu a samu riba, Allah ya gwada musu. Inda za su zuba a samu dariyar makiya da dana sani da cizon yatsa, Allah ya ba su ikon kaucewa. Akwai Umar Babangida ya yi ko marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Allah ya saka masa da alkhairi. Idan yana da iyaye a raye, Allah ya musu albarka. In su riga mu, Allah ya lulluɓe su da rahama. Allah ya wa zuriyarsa albarka. Daga nan akwai wasu bayin Allah su 15 sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 10,000 10,000, sun aiko marayu naira 150,000. Allah ya saka musu da alkhairi. Ya Allah, ka san su duka, ka kwashe suka zuba aljanna firdausi. Akwai wasu bayin Allah da suka haɗa gudunmuwa daga naira 200 zuwa naira 5,000, sun haɗa wa marayu gudunmuwar naira 230,000. Ya Allah, waɗannan bayi naka duk ka san su, Allah ka sa firdausi ta zama makomarsu, ka biya musu bukatunsu na alheri, ka tsare su daga kowane irin sharri. Mutanen masallaci masu miko sadaka sun ba da naira 10,100. Ya Allah, duk waɗanda suka ba da wannan, da mai kwandala da mai fucika, Allah duk ka san su. Ya Allah, ka saka musu da alkhairi, kai wa rayuwarsu albarka. Abinda aka oh, a yi tazarci na'am. To akwai Injiniya Kawu Ahmad. Injiniya Kawu Ahmad, Injiniya Kawu Ahmad ya aiko marayu da kuɗi naira 500,000. Allah ya saka wa Injiniya Kawu Ahmad da alkhairi. Allah ya wa rayuwarsa albarka, ya wa zuri'arsa albarka. Idan iyayensa suna raye, Allah ya musu albarka. In sun riga mu, Allah ya sa aljanna firdausi ta zama makomarsu. Mu da shi duka, Allah ya azurta mu da sharruwan alkausara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ran tashin alkiyama. Akwai Late Alhaji Musa Dujin da Late Rakiya Ya'u da Late Karima. Waɗannan bayin Allah an ba da sadaka a madadinsu naira 15,000. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kai ladan zuwa gare su. Ina jin wasu daga cikin 'ya'yansu ne suka gabar su yi sadaka saboda nuna zumunta da biyayya da birru ga iyayen waɗanda iyayensu su riga mu. Allah ya lulluɓe su da rahama. Wa'annan 'ya'ya ko kuma Allah ya muku albarka da ba manta da mahaifanku ba. Gudunmuwar da aka tara ta marayu a yau naira 1,270,000 da naira 100. Allah ya saka muku da alkhairi. Bayan Allah ba sa ƙasa a gwiwa wajen tallafawa marayu. Ya Allah, lokacin da 'ya'yanmu za su zama marayu, Allah ka kula da su. Ya ku bayan Allah, ku ci gaba da taimakon marayu. Yakan sa idan Ubangiji ya yi fushi ya huce. Yakan sa Allah in ya yi tashi turo mana da bala'i, ya janye bala'in ya maida mana shi alkhairi. Saboda haka ya ku bayan Allah, ku ci gaba da taimakon marayu. Allah ba zai bari ku gaza ba, matuƙar ba ku gaza ba wajen taimakon marayu. Allah zai wa rayuwarku albarka, ya zuriyarku albarka. Sannan manzan Allah ya ba mu garanti duk taimakaka da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba hanyar da ake maƙwabtaka da annabi cikin sauƙi kamar ka taimaki maraya. Sai wani ya rena ma hankali a nan, an je lahira ana neman ka aljanna, a ce tafi firdausi. In an je firdausin ya tambaya ce wuce je gida yake, makwabcin sa ne. Wani zai ce wanda suka tafi marayun suna da yawa, ya za a yi kowa cikin su yi maƙwabtaka? Gidan annabin ne yake da girma. Gidan annabin babban gida ne sosai. Za a dan samu inda za a jingina nawa, ni ma ne makwabci, a jingina na Alarama, a jingina na Shatima, a jingina na Digi, chairman kwamitin. Your Excellency, kai ma dan samu inda za a dan makalo da kai. Dukkan mu amma makala, kowa zai samu, sai dai idan baka yi ba. Allah kar ka bari mu gaza. Akawun na marayu shine JIBWIS Orphans account, shine account number 000 455 3753. Banki shine Jaiz Bank, Orphans and Less Privilege Foundation, Abuja. Zama mai ta number account 000 455 3753. An gane wannan? Na'am, Allah ya sa mu dace. Na'am. Yau ma mun samu baki da suka kawo mana ziyara a wannan majalisi tun daga jihar Gombe, amma dai a nan Abuja din ma 'yan Abuja ne kuma makwabtan masallaci. Akwai Alhaji Muhammadu Dan Barde daga Gombe ya kawo mana ziyara. Yana daga cikin matasanmu 'yan kasuwa, masana harkar banki kuma 'yan siyasa. Ya tsaya takarar gwamnan jihar Gombe a wannan zaɓe da aka yi a jam'iyyar PDP. Ya fafata amma Allah bai kawo lokaci ba. A ci gaba da zagayawa, kyauro na kewayawa, zabuwa na kewayawa, wata ran za a haɗu. Rabona da shi tun a London, yau kimanin wata ko 4 haka ko wata 5. Mun shiga jirgi da shugaba za mu je Cambridge a London. Ashe jirgi dai muka shiga tare da shi. So mun sauka sai na gashi na ce, "Your Excellency." Ya ce, "Kuma kuma nan?" Muka ce, "Eh, kamar yadda kai ma kawo nan." Ya ce, "To ni a gidana zan sauka, ku a ina za ku sauka? Kuna da masauki ko na nemi masauki?" Muka ce, "A muna da masauki, mun sauka a Hilton a nan Parkland." Ya ce, "To zan kawo muku ziyara ne gaisuwa na jaddada mu baya." Muka ce, "To Allah ya kawo ka lafiya." To rabon da na gaishe kenan sama da wata 5, sai yau gashi a wajen tafsiri. Tun da aka yi gwagwarmar siyasa har aka gama Allah bai samu haɗu ba. Ina je na can ƙauyuka yana neman ƙuri'a. Ko kuma muna da Abuja muna ta fafutuka. Allah ta'ala ya samu dace. Ana rama ina muka kwana. Tare da shi akwai Ahmad Usman Fada da Malam waye ne wannan? Malam Ibrahim Shika. Malam Ibrahim Shika ai ba bako ne a wannan majalisar ba. Ina Ibrahim Shika, Shika Shikan Izala. Da shi da su Usama, wai nan yan gida ne ana. Ina fata an fahimci wannan. Shika yana daga cikin yan agaji waɗanda tun farar safiyar Izala da su ake ta bugawa kuma har zuwa yau. Su ne manyan mukarraban injiniya Mustapha City kenan. In kaga City ana zare ido da su dige a kusa, to leƙa za ka yi Shika a wurin. Allah ya ƙara albarka. Na'am.
ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين.
Allah ya ce zalikum, kama haka lamarin yake. Wa anna Allah, kuma lalle Allah muhinu kaidil kafirina, wato mai raunana makircin kafirai ne. Quraishawa sun gama makircin su tsaf, duk wani mugu an kira shi, duk wani wanda yake jin yana da ƙarfi a cikin kafirci an hadu, an yi taron dangi. To amma daga ƙarshe yaya? An samu nasara? Ba a samu nasara ba. Allah ya wargaza makircin su gaba ɗaya. Allah ka ƙara tarwatsa makircin kafirai duk inda suke a duniya. Allah ka ƙara wargaza makircin su. Kuna ji da abubuwa sai ƙara fitowa suke yi. Shi wannan mai shakakkan murya yana magana da wani babban fasto, yana, "This is a religious war." Wai wannan yaƙin addini ne. Wai ka ji dan siyasa kana maganar zaɓe, kana maganar yaƙin addini. To oho, in yaƙin addini ma dai yaƙin ya cinye ka, ko bai cinye shi ba? Saboda haka aje can ai ta shan manja a can, amma dai ba Abuja ba. Abuja nan in Allah ya yarda mu ne a wurin. Mutum ya gama 'yan tsalle-tsallensa a can, amma banda na Abuja. In kana son shigowa na Abuja, yi kalmar shahada. Da yi kalmar shahada, mu a wajenmu shi kenan mun zama ɗaya. Ko ba haka ba? Sai ka ga mu a dogon layi muna cewa fafata. To amma dai yanzu waɗannan ɗin da wannan bishop bishop ɗin da aka buga waya aka ce su kuwa suna, "No problem, we will get God intervention, God intervention, God intervention is coming." Ba wani God intervention, ka ci gaba da zama a ƙauyen ku. Abuja mu muna da Allah yarda. Sai Allah ya ce mai a gaba larama.
إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم.
Yayi.
وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا
Wato ran da za a kara a yaƙin Badar, bayan kafirai sun gama shiryawa tsaf, da safe Abu Jahil sai wata addu'a. Abu Jahil, wace addu'a Abu Jahil yayi? Abu Jahil ya ce, Allahumma aqada'una lirrahimi wa azlamuna li sahibihi fansur alaihi wa ahinhul gadata. Ya Allah, da mu da Muhammadu, wanda tun farko shine yanke zumunta kuma ya zalunci dan uwansa. Kai ka ji rashin hankali ba. In ba da rashin hankali, kafiri ya cuce ka, ya kware ka, kuma ya fashe da kuka. Yanzu ma ba haka suke ba? Ya cuce ka, ya zalunce ka, ya kware ka, kuma shine bai da gaskiya. Wai yanzu wannan renin hankalin har wajen addu'a kuma za a yi. Wai ya Allah, mu ko Muhammadu a ƙaɗauna lirrahimi, wanda cikinmu shine ya yanke zumunta, wa azlamuna li sahibihi, cikinmu wanda ya zama shine ya zalunci dan uwansa, to fansur alaihi, ya Allah ka taimaki mai gaskiyar akan shi, wa ihinu gadata, kuma Allah kar ka bar shi ya koma gida, ka halakar da shi. Wannan addu'a ce Abu Jahil ya buga da safe. Manya. Addu'a ta karɓi ko ta karɓu ba? Shi da Allah ya ce in tastaftihu, idan kun yi addu'a kun nemi buɗi, to faqad ja'akumul fatahu, to ga an sa addu'a ta zo. Azzaluman waɗanda suka yanke zumunta dukkan su babu wanda Allah ya bari sai da Allah ya gama da su. Shine Allah ya ce in tastaftihu faqad ja'akumul fatu wa in tantahu, amma in kuka bar kafircin kuka tuba, fa huwa khairul lakum, to shine fi alkhairi a gare ku. Wa in ta'udu, idan kuka dawo ka cewa za ku sake yakar Muhammadu, ku yaƙi musulunci, ku yaƙi sahabbai, ku yaƙi annabi na, masoyina, ɗan aika na, jakada na, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce na'ud, mu ma za mu ƙara dawowa mu sake bashi nasara da sahabbansa su ƙara magani. Saboda haka su ma wayannan yan gajejjeru muna gaya musu, in tantahu, in tastaftihu faqad ja'akumul fatu, wa in tantahu fa huwa khairun lakum, wa in ta'udu Allah ya ce walan tuguni ankum fi'atukum shay'a. Dan wannan ƙungiyar taku ba za ta wadatar da ku daga komi ba, ba za ta wadatar da ku daga komi ba, walau kasurat, ko sun fi haka yawa. Saboda me? Wa anna Allaha ma'al mu'minin, lalle Allah yana tare da masu imani. Wanda ke tare da imani ya zaka kai maganin shi? Duk siyasar da ake a Najeriya ba musulmi ne ke shigo da addini cikin siyasa ba. Munafurci ne na 'yan siyasar mu. Duk wanda baka goyi bayan shi ba sai fake da addini ya ce ka shigo da addini. Amma su waɗannan abokan zaman namu suke shigo da harkar addini. Ƙarya nake yi? A tarihin siyasar Najeriya ku faɗa mu ran da aka taɓa zuwa ranar Juma'a za a yi sallar Juma'a muka sa 'yan agaji muka tara gate da masallaci muka ce ba za ka shiga ba sai ka nuna mana ƙuri'arka. A tarihin siyasar Najeriya ku gaya mana da aka taɓa yin haka. Masallacin ko na izala ko na ɗariƙa ko na me, in dai masallaci ne da ake wa Allah sujada, ka faɗa min inda masu masallacin suka taɓa rufe masallaci suka ce ba mai shiga sai wanda ya nuna ƙuri'arsa domin ya biya wa cikin abin nan masallaci buƙatarsa a wajen zaɓe. Tsakaninku da Allah a coci-coci ana yi ko ba yi? Kun gani da idanunku ko gani ba? Ku kalli irin maganganun da limamansu suka rinka yi a wajejen ibada, sai da aka mai da wurin ibada gaba ɗaya koma wajen kamfen. Wajen me? Wajen kamfen. Sai da aka kai ga asibitocinsu idan ka nuna katinka na zaɓe ba sai ka biya consultancy fees ba, ka je ka sai magani kyauta, likita zai ganka. Asibitocinsu na addini. Musulmai mun taɓa yin haka? Ba mu taɓa yi ba. Amma duk da haka da an zo yin maganan Musulunci sai a ce mu musulmai mu muka shigo da addini cikin siyasa. Wallahi ƙarya ake mana. Su suka shigo, kuma har muka gane, har muka gane, amma ba ɗabi'a mu bace. To Allah ya sa su ma su gane. Musulmi ƙuri'a su sun raba kashi uku. Kashi nawa? Uku. Kashi ɗaya aka ba mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso. Kashi ɗaya aka ba mai girma Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa. Kashi ɗaya aka ba mai girma Bola Ahmad Tinubu, Asiwaju. Haka ne? Uku aka raba. Bayan an raba guda uku, guda ɗaya kawai aka ɗauka aka musu saitin hamma da gyaran kafureto. To me kuke zamani da haɗa ƙuri'u duka wuri ɗaya? Su fa duka an yi kamfen an tara wuri ɗaya, da na kudu da na arewa da na gabar da gabancin gabar da kudancin kudu da arewacin arewa da tsakiya tsakiya da duk aka dunkule ta wuri ɗaya. Amma da aka zo aka jefa, sun yi na ɗaya? Ba su yi ba. Sun yi na biyu? Ba su yi ba. Na uku ma sa'a suka yi. Allah ya gwada mana ƙarfin musulunci.
الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله.
Fasayunfiquna.
فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون.
To kai su ta kabaro, kai ka dawo.
والذين كفروا إلى جهنم
Nama yusharun. Ba ni na kai su ba, da rama ne. Allah ya ce in ka ga da suke ciyar da dukiyarsu domin su yaƙi addinin Allah. An ciyar da dukiyar ko ba ciyar ba? An ciyar. Council of Churches ta Ingila ta kawo nata gudunmuwa. Council of Churches ta Faransa ta kawo, suka kawo, mai kalmasasshiyar hula ya kawo, su mai 'yan malfa, duk aka gama tarawa. Allah ce fasayun fi ƙonaha, za su ciyar da dukiyar, sun mata kunu alaihim hasara, ƙarshe ta koma musu asara da bakin ciki. Allah ce sun mayi gulabun, kuma sannan a rinjaye su. Ku faɗa mun wanda bai faru ba. Ba su ciyar ɗin ba, ba ta zai musu asara da bakin ciki ba, an rinjaye su ko ba rinjaye su ba? To kwanan nan na ga wani mai hankali da ya zo abin nan yana ba da haƙuri, yana daga yau ba za mu ƙara rashin hankali mu yi siyasa da sunan addini ba. Lalle mu ɗin nan mun yadda mu ne yan kaɗan. Su malam da muka ce suna ƙirga da tumakinsu da awaki, ashe ba tumaki da awaki ba ne, tinkiya ba ta idan gwala ƙuri'a. Ashe da gaske dai suke da yawa. A'a, yanzu Allah rama matanka nawa? Allah rama matan shi huɗu. Yaranka nawa? Yaransa masu rai 32. To ana raba shi kada ya kusa ta da akwati a gidansa. To ka faɗa mu, a saurara, a saurara. Wannan fa yana faɗa maka ƴaƴansa da ya haifa ne, ba wai ƴaƴansa da ke gidansa suke cin abinci ba. Idan ka haɗa da yaran da ke gidan suke cin abinci, da marayu da ke gidan, da ƴaƴan ƴan uwa da dangi, da marayu bayin Allah, da wanda shi ya kwaso, da waɗanda matansa ne suka kwaso mashi, shi ma bai sani ba sai dai zo ya ga yaron. Aka ce yaya? Aka ce shi ma maraya ne, ce to a sa shi a cikin list. Idan ka ce za ka haɗa da irin wannan, in Allah ya da a gidan Allah rama sai ka samu sama da yaro 80. Wani ɗan uwa ya ce ana iya samun sama da 100. Tafsiri zai zo amma sai ya zame mana matsala. Yanzu wannan tafsirin mun yi doka muka ce wallahi ba mu yadda ba, kaɗan za ka kawo. Ya zo da bataliyar mutum 20. Wannan bai kwaso da yawa ba kenan. Da mun ƙyale shi zai kwaso 50.
Kuma idan ka je, karatun Qur'ani kawai ake yi, da dama daga cikin su mahaddatan Qur'ani ne. To kai da 'yan matarka guda ɗaya, Mrs. Briskila, da 'yan yaranka guda uku, da John ƙarami da John na tsakiya, da kuma ka ce wa a zo ana neman yawan adadin al'umma, ka ce za ka kara da mu? Ta ina za ka faru? Ta ina za ka faru? Yanzu ne ka je Gombe sai in ce maka nan bataliya guda ce, tsallaka Kano. In ka je can sai ka samu wata runduna, in ce wo Abuja. In ka zo, in na haɗa su wuri guda, sai mu tada wani ɗan ƙaramin masallacin Juma'a. To ya za ka iya da mu? Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Addinin Musulunci yana da daɗi. Duk power da musulmi yake da ita, Allah bai dai cuci ɗan uwan shi ba, bai dai cuci abokin zaman shi ba, bai dai tado da rikici ba. Wanda ya je gani kuma ya tado zai kare kanshi. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون.
Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku da suka yi imani, adi'ullaha, ku yi wa Allah da'a, wa rasulahu, ku yi wa manzansa da'a, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kullun da Allah ya magana a masa da'a, sai ce aiwawa, sai aiwa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da'a. Adi'ullaha wa rasulahu. Wani wurin Allah madaukakin sarki ce ya ayyuhallazina amanu adi'ullaha wa adi'ur rasula.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
Wani wurin ya sake cewa ya ayyuhallazina amanu adi'ullaha wa adi'ur rasula.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم.
Yace inna ma kana qaulul mu'minina.
إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون.
Yace wa man yuti Allah wa rasulahu wa yakhsha Allah wa yattaqihi.
ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون.
Duk inda aka ce aiwa Allah da'a, sai a ce aiwa wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, farin jakada, fidaka abi wa ummi ya Rasulullah. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wala tawallau anhu, kar ku yadda ku juya wa Allah baya, kar ku yadda ku juya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam baya, wa antum tasma'una, alhali kuna ji Allah da manzo suna kira. Amma me yasa aka kawo lamirin adi'u Allah wa rasulahu, sai aka ce wala tawallau anhu ba wala tawallau anhuma ba? Sai aka kawo shi da damiri ɗaya, saboda abu biyu ne da ba a raba su, abu biyu ne da ba a raba su. Shi yasa Allah ya ce wallahu wa rasuluhu ahqqu.
والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين.
Allah da manzo su suka fi cancanta a yardar da shi, sai ba a ce a yardar da su ba, ma'ana su, amma sai aka ce a nemi yardar shi, saboda abubuwa guda biyu idan ba su rabuwa, da an ambaci ɗayan an san ɗayan tare suke. To idan aka tsakanin ka da tuwo kaci ko hadda miya, watakila ma hadda nama, amma da ka zo ba da labari mai kace? Na ci tuwo. Baka da buƙatar ka ce hadda miya, sai abin ya zama bambara kwai. Domin daga sanda ka ambaci tuwo, duk wanda ya san tuwo ya san to miya tana nan magana. Idan ka ce na sha hura, hura kaɗai ka sha ko hadda nono? Me yasa baka cewa na sha hura da nono? Abin ya zama bambara kwai. Daga sanda ka ambaci hura, to an san nono yana nan makale. Abubuwa ne guda biyu da ba sa rabuwa. Shi yasa a wajen Bature sai ce rice, in an dafa shinkafa da wake sai ce rice and beans, Sai ce "is on the table", ba zai ce "are on the table" ba. Bread and butter tare suke ko suna rabuwa? To bread and butter sai a ce "is on the table", ba za ka ce "are on the table" ba, saboda shay'ani mutalazimani la yaftariqani. Abubuwa guda biyu ne da suke haɗe da juna, ba sa me? Ba sa rabuwa. Shi yasa ya ce wala tawallau anhu wa antum tasma'un. Sai sake cewa me?
ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون.
Allah ya ce wala takunu, kar ku kuskura ku zama kallazina qalu, kamar waɗannan da suka ce sami'ina, mun ji, wa hum la yasma'una, amma ba sa ji. Munafikai kenan da mushrikai, in ya shiga baya zauna, fita yake yi. Ku masu imani kada ku zama haka. Sai
الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون.
Allah ya ce inna sharrar dawabi, a duk halitta Allah da ke taka ƙasa, da ke rarrafe akan wannan ƙasar take takawa, to mafi sharri a cikinsu su ne asumul bukum, waɗanda ba sa ji, sannan ba sa me, sannan ba sa iya magana. Asumul bukum allazina la ya'qiluna, kuma sannan ba su da hankali. Shi kafiri bai ji, bai gani, bai da hankali. Bai ji saboda shi in dai ba san suka gaya mashi ba, to ba zai ji ba, bai jin gaskiya, bai gani. Duk yadda gaskiya take ƙururu, in dai ba ta goyi bayan san zuciyarsa ba, to bai kallanta. Sannan gashi da wayan tsiya, amma bai da hankali. Kafiri kenan. To su ne mafi sharrin wata halitta Ubangiji da ke rarrafe akan me, da ke tattakawa akan ƙasa. Allah ka gafarta mana. Shi yasa duk abin da ya kamata su gani kar su aika wa sahabbai su gane annabin annan annabin Allah ne, suka ƙi ji, suka ƙi gani, sai da suka zo suka fada cikin bala'i. Abdurrahman bin Auf ya ce lokacin da na taho da Umayya ibn Khalaf, Umayya tare da ɗanshi Aliyu ibn Umayya, sun zama asirai guda biyu a wurina. An ce asir shine fursunan yaƙi, na kamo su a matsayin fursunan yaƙi. To kuma dama in ka kamo fursunan yaƙi za a biya ka diya, abin da za a biya ka fansa, kuɗi zai ba da ya fanshi kanshi. Umayya da ya ga bala'i yayi bala'i, shi da kansa ya kawo kansa, ya ce kama ni za ka samu raƙuma masu madara, ina da raƙuma manya-manya masu madara da zan fanshi kaina da su. Wannan yar ganima da kaɗai wata ta kubba da garkuwa watsar da ita, na yi amfani. Abdurrahman bin Auf ce wannan magana ce ka faɗa mai muhimmanci, dan na san ka yi watsar. Ya sa igiya ya ɗaure shi, ya kamo shi shi da ɗan. Ana tahowa sai ga Bilal. Umayya shi ya azabtar da Bilal. Zai tuɓe Bilal a je a kwantar da Bilal akan yashi irin na Sahara na Saudiya, sanda rana ke tsananin zafi. Da za ka zuba ruwa a gwangwani ko a leda ka aje, in ya daɗe sai ka sa Lipton ka sha shayi. A irin wannan yashin za a kwantar da shi, a kawo ƙaton dutse a ɗora mashi. Wannan bai isa ba, ana dukansa da bulala, ana sai ka kafirce wa Muhammadu. Amma Bilal abin da yake cewa ahadun ahad, fardun samad. Ana masa azaba yana kiran sunan Allah. Da haka har sai na Abubakar ya zo ya gan shi cikin wannan bala'i, ya ce a saida mashi. Aka saida masa shi da tsada, ya saya ya yanta shi. Daga ne sami yancin yin musulunci. To wanda ya yi masa azaban nan gashi an haɗu a fagen daga, amma an kamo shi a matsayin mai, a matsayin bawa, a matsayin fursunan yaƙi. Ai Bilal da ya zo da gudu sai zara takobi. Abdulrahman bin Auf ce kar ka taɓa mu, wayannan fursunonin yaƙi na ne guda biyu da na samu na kamo, ni ma dan samu wani abu. Bilal ya kabbara da ƙarfi, ya ce ra'asul kufri Umayya, ma najautu in naja. Kafirci in yana da kai to Umayya ne kan. In ka kashe maciji baka sare kan ba, akwai saura ko babu saura? Sai an sare kan. In dai kaga ya tsira to ni na mutu. Abdulrahman ya ce Bilal baka jin abin da nake gaya maka? Bilal ya ƙara kabbara. Nan take wasu matasan Ansar suka ci, suka taho a guje da takubba. Ya ce ga Umayya ibn Khalaf. Ya ce da na ga matasan Ansar na fa sun ja daga. Abdurrahman bin Auf ya ce Umayya ya ce mu fita da gudu.
To ina Umayya, ina gudu? Wanda ake gashe mashi rago guda da ya zauna ya tada shi daga aiki, yau ka ce masa ai gudu, ake ba kalbi a gaskiya ba. Dan akuya ake gasa masa aje masa idan zai ci abincin rana. A lunch dan akuya za a gasa a aji, in ya dukufa sai abin da bita ta nuna. Ai ya fara gudu, ina gudu bai yi ba, tibibir tibibir. An bar ɗan shi a baya, kamin an kara matasan nan sun zo. Da wani ba an sa da cikin matasan nan ya sari yaron a wuya sai da ya fillaka. Abraham bin Auf ya ce Umayya da ya ga an kashe ɗansa ya manta da 'ya'yan mutane da ya kashe, shi bai so a taɓa nashi. Ya ce da ya wata ƙara da wani irin ƙugi, ya ce ban taɓa ji ba saboda tashin hankali. Na ce idan baka ƙara zabura maka gaba ba, abin da zai same ka kai ma kenan. Umayya ya zabura sai ya faɗi ƙasa. Matasa suka zo suka zagaye. Bilal yana ra'asul kufur Umayya, Abdurrahman bin Auf yana karku taɓa shi. Yace sai na faɗi akan sa ne rubda ciki na kwanta akan shi. Yace ni ina na yi rubda ciki akan shi na lulluɓe shi, ban san me ke faruwa ba. Ashe su ta ƙasa suke ta zungura ta kubba. Tuni sun huje cikin Umayya, su hanta da saifa da koda da tumbi da hanji da jeka da shi da duk sun malale a wannan lokaci. Daga wanda zai sai dai kan gayawa. Abdurrahman bin Auf ce na kalli Bilal, na ce Allah ka gafarta wa Bilal, ni ‘yan takubba na da ba da samowa an sa na zubar da su, shi wannan da ɗan samu na kamo shi ko sun zo sun kashe shi. Sai ya Allah ka gafarta wa Bilal, dan baka gafarta mashi wannan laifin da ya aikata. Wa alwala'u wal bara. Menene alwala'u wal bara? Duk wanda ya karɓi addini nan, ko kana son shi ko baka son shi, ko garin ku ɗaya ko garin ku daban-daban, ko yaran ku ɗaya ko yaran ku daban-daban, ha? Ko jam'iyyar ku ɗaya ko jam'iyyar ku daban-daban, ha? To wannan la ilaha illallah ta kulle ku kai da shi kun zama uwa ɗaya uba ɗaya. Ita wannan la ilaha illallah ta daure ku kun zama abu ɗaya. Duk wanda ya ƙi wannan la ilaha illallah yayi gaba da ita, ko uwar ku ɗaya ko uban ku ɗaya, ko kawunka ne ko baffa ko goggo ko ya fendo ko ya gwalgwal, to ita ce bare. Wannan da baka san shi baka san inda ya fito ba, amma la ilaha illallah ta hada. Me ya hada? La ilaha illallah. Wataƙila ba fulatani ne, wataƙila ba barbare ne, wataƙila ba yarabe ne, wataƙila inyamuri ne. Babu ruwan Allah da yare, ba ruwan Allah da yare. Inyamurin da ya bi Allah sai tafi aljanna, sai tafi aljanna. Inyamurin da ta bi Allah sai ta tafi aljanna. Ka shiga ga Mrs. Ngozi ta riga ka zuwa saboda ta yi kalmar shahada. Ba ruwan Allah. Musulunci la ilaha illallah ake dubawa. Ya za ka gane wannan? Sai da Umar ɗan Khattab, sai da Umar ɗan Khattab, lokacin da aka ja daga, akwai wani kafiri da ake cewa Al'as ibn Hisham ibn al-Mughira. Al'as ibn Hisham ibn al-Mughira. Wannan kafiri ɗan uwan mahaifiyar Sayyidina Umar ne, kawunsa ne, kawunsa ne, kawun Sayyidina Umar ne. Amma da aka ja daga ana gwabzawa, shi ya shigo cikin Qurayshawa tare da kafirai, shi kuma Sayyidina Umar ya shigo cikin, yana tare da wa? Yana cikin musulmi. Da aka zo ana gwabzawa aka haɗu da Al'as ibn Hisham ibn al-Mughira. Wani sahabi za su kara da shi, shi a koma gefe, babban wannan kawuna ne, ni zan buga da shi. Da suka fara karawa, kamin Al'as ya ankara, Sayyidina Umar ya filla kanshi, ya sa da kanwa kawun shi, dan uwan mahaifiyar shi.
Saboda la ilaha illallah ta raba. Amma sai ga Sayyidina Umar ya haɗu da Abbas, an kamo shi a matsayin fursuna yaƙi, ana ɗaure da shi. Da ya zo ya ce masa, ya Abbas aslim, ya kai Abbas ka musulunta. Abbas ya harari Sayyidina Umar. Sayyidina Umar sai ce, saurara ka ci, wallahi la'an tuslima ahabbu li min an yuslima al-Khattab. Ka musulunta ka zama musulmi, na fi murna da haka fiye da mahaifina Khattab ya musulunta. Wane ne mahaifin Sayyidina Umar? Khattab, Umar ibn al-Khattab. Yace ka musulunta Abbas, zan fi farin ciki da murna. Ka san dai duk duniya ba wanda nake so ya musulunta kamar mahaifina, a ce ga mahaifina aljanna. Amma duk da haka kai ka musulunta na fi murna fiye da mahaifina Khattab ya musulunta. Abbas ya ce saboda me? Ya ce saboda yadda na ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya damu yana so ya ji ka musulunta, saboda ƙaunar da manzan Allah yake maka. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya damu, ba wanda yake so ya musulunta kaman kai. Saboda wannan ƙaunar ka musulunta da annabi yake yi, to ka musulunta zan fi farin ciki domin annabi zai yi murna fiye da a ce mahaifina ya musulunta. Ku kalli irin imanin da wa'annan bayan Allah suke da shi. Sayyidina Abubakar ibn Abi Quhafa radiyallahu anhu ya fito fagen daga, ɗansa na cikin shi Abdurrahman ibn Abi Bakr shi kuma yana cikin rundunar kafirai. Sai na Abubakar yana ganin ɗan nashi ya ce ku bar ni, ni zan sare kan shi da kaina. Ɗansa da ya haifa ya ce ku bar ni da shi za mu kara. Ɗan ya ce in ka shirya shi ke a fagen daga. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya hana Sayyidina Abubakar karawa da ɗansa, ya ce bashi ga matasa nan ‘yan uwansa sun ishe shi. Uba a Badar ya zara takobi zai kara da ɗan shi da ya haifa. Wannan shi ake cewa alwala'u wal bara. Ba shi zai baku mamaki ba, Mus'abu ibn Umair. Mus'abu ibn Umair yana da ƙani, ana cewa ƙanin Aziz ibn Umair. Mus'ab bayan an gama yaƙi sai ya ga ƙaninsa, ƙaninsa ne uwa ɗaya uba ɗaya. Wani ba an sare ya kamo shi ya ɗaure shi dam da igiya yana jawo shi a matsayin fursunan yaƙi. Yana ganin su sai kalli ba ansaran ya ce shudda wasaƙahu, ƙara ɗaure shi da kyau. Sai ƙara ɗaure shi da kyau. Uwar shi tana da kuɗi ta biya fansa. Sai hankalin Aziz ya tashi, ya ce yanzu kana ɗan uwana, uwa ɗaya uba ɗaya, mutumin Madina ba mutumin Makka ba, da baku da dangin iya balle na baba, ya kamo ne a ɗaure, kuma abin da za ka rinka ce masa shine ya ƙara ɗaure ni dan uwata ta biya fansa. Ya ce kai rufe mun baki, kai ba ɗan uwana ba ne, wannan da ya ɗauro ka shine ɗan uwana. Kenan wane ne ɗan uwansa? Ba an sa musulmi. Ƙaninsa uwa ɗaya uba ɗaya ba ɗan uwan shi ba ne. Saboda me? Saboda la ilaha illallah da ta shiga tsakani. Wannan shi ake cewa alwala'u wal bara. Ba lalacewa da take shiga al'ummar musulmi kamar ka samu musulmai su ya su suna gaba da tsakaninsu. Wannan la ilaha illallah da ta ɗaure su, wai sun tsinka wannan ɗaurin faɗa suke da juna. Ba musifa kamar wannan. Saboda me? Saboda ƙabilanci. Saboda me? Saboda siyasa. Saboda me? Saboda neman kuɗi. Wannan hauka ne. Duk inda musulmi yake, al-muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne. Abinda ake so kawai identity naka shine ka zama musulmi.
Duk inda musulmi yake ɗan uwanka ne. Ko siyasa ta raba, ya rage nata, ba za ta raba musuluncin ba. To amma yanzu an kai matsayin da siyasa ta fi kulla mutane su zama 'yan uwan juna fiye da la ilaha illallah. Ƙarya nake? Akwai masallacin da ba magana tsakanin liman da ladan, saboda liman na APC, ladan na PDP. Wani irin hauka ne wannan? Ku kalli yadda 'yan siyasa ke haƙura da junansu idan jam'iyya ta haɗa su. Ko jawabi ake fa idan ana taron fati, wataƙila ku taɓa nemi ko a talabijin, idan mutum ya zo zai jawabi sai ce to musulmi ne kenan, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, yan uwana yan jam'iyya, assalamu alaikum. Yan uwansa yan jam'iyya, ya da duke wanda ke wurin, in dai dan jam'iyya ne, dan menene? Dan uwan shi ne. Baki ne ba ruwan shi, fari ne ba ruwan shi, dogo ne ba ruwan shi, gajere ne ba ruwan shi, bahaushe ne ba ruwan shi, inyamuri ne ba ruwan shi, in dai dan jam'iyya ne, dan menene? Dan uwansa ne. To ya kai musulmi har yanzu ba gane cewa musulmi dan uwanka ba ne. Na ban kan baku wani misali da za ka gane da jam'iyya ke haɗa mutane. Wane ne shugaban ƙasar Najeriya a halin yanzu? Janar Buhari ko? Waye mataimakin shi? Osinbajo. Don Allah ina so ku gaya min ta ina Buhari ya kama da Osinbajo, in banda APC da ta haɗa su. Tsakaninku da Allah na tambaye ku. Wannan Bahaushe ne ko? Wannan fa Bayarabe ne. Wannan ɗan Daura ko? Wannan ɗan ina? Ɗan Legas. Wannan ɗan Arewa. Wannan ɗan ina? Ɗan Kudu. Wannan musulmi Muhammadu, wannan Kirista Pasto, wannan fari, wannan baki, wannan dogo, wannan gajere. Wannan Bahaushe, wannan Bayarabe. Tsakaninku da Allah nake son tambaye ku, ta ina suka kama? Amma yau shekarar su 8 babu wanda ya ji tsakaninsu. Shekara nawa? Shekara 8. Saboda me? Jam'iyya ta hada. Da ɗaya ya fita jam'iyyar da ka ji tsakaninsu, amma da wanda ba ya fita ba, wanda ya fita ba, an ji tsakaninsu. To idan 'yan siyasa za su iya yin haƙuri da mutum albarkar jam'iyya, don mene in ka ɓata mare ko ka ban haushi ba zan iya haƙuri ba albarkar musulunci? Don mene ba zan iya haƙuri da kai ba albarkar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Wannan shi ake cewa alwala'u wal bara. Wannan yana daga abin da sahabbai suka nuna wa duniya. Sa'ad ibn Mu'az yana gadin, shi yake gadin wato sakatariya, office ɗin da aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na faɗa muku manzon Allah an masa kaman wani markazul qiyada, an masa wani tanti inda a wannan tantin daga nan ake ba da umarni, daga nan ake ba da command. To Sa'ad ibn Mu'az shine zare da takobi yana gadin tanti. Lokacin da Qurayshawa suka tarwatse, aka bi su da gudu ana kamo su a matsayin fursunonin yaƙi, ana ɗibar ganima. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai kalli fuskar Sa'ad ibn Mu'az, sai garan sa a ɓaci. Sai ce masa, me ya bata maka rai? Me ya bata maka rai? Naga kamar hankalinka a tashi. Ya ce abin da yake faruwa a filin yaƙi ne bai bani sha'awa ba. Ya ce me ke faruwa? Ya ce ana ta ɗiban ganima, ana kama bayi. Ya ce ya kake so a yi? Ya ce ya Rasulallah, wannan shine yaƙin farko da muka yi da abokan gaba. A wannan yaƙin ne kamata duniya ta gane ƙarfin musulunci. Ba magana ɗibar ganima da kama abokan gaba a matsayin fursunonin yaƙi ba ne. A yau abin da ya kamata a yi shine a zubar da jinin maƙiya addinin musulunci, maƙiya Allah da suka zo sun shafe addinin musulunci. Abin da ya kamata a mai da hankali a kan sai kenan, ba ɗibar ganima da kama fursunoni ba.
Shi yasa Sayyidina Umar da aka kama fursunoni aka nemi shawara me ya kamata a yi, ya ce ya Rasulullah, cikin mu kowa ka ɗauko ɗan uwansa ka bashi ya filla kanshi, duniyar nan ta gane ba mu da alaka da kowa sai la ilaha illallah. Wannan shi ake cewa me? Alwala'u wal bara. To irin musuluncin da yanzu ba a so musulmi yayi kenan. In kai wannan musuluncin ka zama mai tsatsauran ra'ayi. An gane me nake nufi? Ka zama mai tsatsauran, ka zama kawai musulmi wanda musuluncin kawai suna ne. Ƙasashe da yawa an samu nasarar narkar da musuluncinsu. Za ka je ƙasashe da yawa ka ga matasa, saboda a ganka kana sallah ma kamar tsatsauran ra'ayin addini ne. Matasa da dama ba sa sallah. Na taɓa zuwa airport ta wata ƙasa, kuma ƙasar ta musulmai ce. Za mu yi sallah, muna so mu san ina alƙibla take. Sanda jami'i da uniform, ko musulmi ne. Muka tambaye shi, da Allah ina ne alƙibla a nan? Ya ce ƙibla? Muka ce na'am. Lissala? Ya ce na'am. Masha Allah, masha Allah. Intazir shuwayya. Wai mu jira shi kaɗan. Sai je kira wani. Suka yi kus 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 kus, sai ka zo. Ƙibla lissala? Muka ce na'am. Masha Allah. Intazir shuwayya. Shi ma wannan din bai san ina gabar take ba. Sai da aka kira wajen mutum uku zuwa huɗu kamin a iya gane inda gabar take. Kuma a nan suke duty. A nan suke me? Duty. Ya kamata a ce in suna sallah za su inda masallaci yake. Wannan shine nasarar da aka samu. Amma alhamdulillah, albarkar da'awa da Ahlus sunna suke yanzu a duniya, to addinin musulunci ya sake yin ƙarfi a halin yanzu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zauna a filin Badar sai da ya kwana 3 bayan an gama yaƙi. Kafirai sun watse. Ga gawawwakin kafirai a tare. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli gawawwakin, ya ce bi'sal ashira kuntum li nabiyikum kazzabtumuni fasaddaqani an-nas wa khazaltumuni fanasarani an-nas wa akhrajtumuni fa'awani an-nas. Kukan wasu irin ƴan uwa annabi ne, tir da ku. Allah ya tura a garin su yake ba sun gaskata annabi. Kun karyata ni, ga mutane sun gaskata ni, mutanen Madina. Kun tsaya sai kun kaskantar da ni, ga mutanen Madina sun taimake ni. Kun kore ni daga garin ku, ga mutanen Madina sun bani masauki. Daga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a jawo gawawakin nan a ta zuba su cikin wata tsohon rijiya da take filin Badar. Wata tsohon rijiya ce. Musulmai aka yi kaburbura da aka binne su. Amma wajen binnewa ma sai manzon Allah ya tambaya, in wannan ya fi wannan hadda alqur'ani, to wanda ya fi hadda alqur'ani shi za a fara sakawa a gaba. Daga nan aka jawo arna aka rinka zuba su a cikin wannan rijiya ta me? Ta Badar. Da aka jawo Utbatu bin Rabi'a za a jefa shi cikin rijiya. Akwai ɗansa da ake cewa Abu Huzaifa. Manzo Allah sai kalli fuskar yaron, sai ya ga yaron cikin damuwa ƙwarai da gaske. Rijiya. Manzo Allah ya ce dole ka damu, kaga mahaifinka gashi yau ya mutu, za a jawo shi a jefa a rijiya a filin Badar. Ya ce ya Rasulallah, ba mutuwar mahaifina ne ta sani damuwa ba. Shi kan na san ya kafircewa Allah, ya kafircewa manzan Allah, abin da ya same shi ya cancanta. Me damuwarka? Ya ce na san mahaifina da haƙuri da kuma hangen nesa. Ya ce na ɗauka waɗannan siffofi biyu da Allah ya sa yake da su za su taimake shi ya musulunta kamin ya mutu. Ya ce ga ya ba su taimake shi ba, ya mutu yana kafiri. Bakin cikin ya mutu yana kafiri shine damuwa ta, ba kashe shi da aka yi filin Badar ba. Manzon Allah ya jawo yaron ya masa addu'a, ya ce Allah ya masa albarka. Aqida da imani ya riga ya gama zaunawa yana a zuciyar yaron. Bayan an dura su a cikin rijiya, sai manzon Allah ya leƙa rijiya yana magana da su.
Ya ce ya ahala Makka, ya sanadidi Quraish, ya ku manyan kafiran Makka, manyan kafiran Qurayshawa, ayasurrukum law annakum aslamtum? A yanzu da za ku yi murna a ce da ku musulunta? Yana tambaye su. Ya ce ya kuffara Quraish, inna qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan, fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Mu musulmai, alƙawarin da Allah ya yi mana cewa in kuka biyo mu kuka zo za ku zalunce mu, Allah zai ba mu nasara a kanku. Wannan alƙawarin gashi Allah ya cika alƙawarinsa, ya ba mu nasara a kanku. To kuma Allah ya ce zai kaskantar da ku, ya halakar da ku in kuka zo kace za ku far mana. Kuma alƙawarin da Allah ya muku kun same shi gaskiya? Sai na Umar sai ta manzo Allah ya ce ya Rasulullah, ajsad la arwaha laha. Waɗanda ke magana da su ba gawawwaki ne da ba su da me, ba rai a jikinsu. Ya za su ji abin da kake faɗa ma'ana? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai kalle shi ya ce wallazi nafsi biyadi ma antum bi asma'a lima aqulu minhu. Na rantse da ubangijin da raina ke hannunsa, ku da kuke nan tare da ni ba ku fi su jin abin da nake faɗa ba, sai dai ba za su iya ansawa ba, amma suna ji. Ƙuraishawa sun tarwatse da za su gudu zuwa Maka, ba hanya ɗaya suka bi ba, wani ta kan dutse ya haura, wani ta kwari, wani ta sahara, wani haka suka rinka faɗowa Maka a gigice. Wanda ya fara shigowa cikin garin Makka kai tsaye nufi ɗakin Ka'aba shi ne wani balarabe na Makka da ake cewa Haisuman Ibnu Abdallah al-Makhzumi, shi ne wanda ya fara isuwa. Ya shigo a guje, ya samu ko mutane sun taru a ɗakin Ka'aba ana neman labari. Ya jijji ciwo, ya jijji rauni, aka sauko da shi akan raƙumi. Aka ce me yake faruwa? Ya ce an kashe Utbatu bin Rabi'a. Me kace? Ya ce an kashe Shaiba ibn Rabi'a. Me kace? An kashe Walid ibn Utba. Me kace? An kashe Umayya ibn Khalaf. Me kace? An kashe Abu Jahil ibn Hisham. Me kace? An kashe Abu Buhutari. Duk wani gingime mai arne da ake takama da shi a Makka ya riƙa kirgowa. Tun yana kirgowa akwai Safwan ibn Umayya yana zaune a Hijir Ismail a nan Ka'aba. Yayi ƙara, ya kururuwa, ya ce ku dakatar da shi, ku dakatar da shi, ya riga ya haukace. Ya ce bai iya wa kashe wayannan mutanen. Ya ce ku tambaye shi ina nake, za ku ji ya ce ni ma an kashe ni. Aka ce to ina labarin Safwan ibn Umayya? Ya ce ba ga ya can zaune a Hijir Ismail a gindin ɗakin Ka'aba ba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum.